Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Laraba 26 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan karanto muku labaran. Sai dai kada mai kallo ya manta ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da labarin da gidan jaridar Cryptopolitan suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa ga dukkan bayanai da suke fitowa daga wato ciyaman na wannan hukumar ta wato Security and Exchange Commission, wato Gary Gensler, wato fa ya bayyana cewa wato fa shirye-shirye da wato hanyoyi da ake bi na wato approval na wato spot ETF wato na Ethereum ba, wato fa lamarin yana tafiya yadda ya kamata ba tare da wato tataɓurza ko kuma wato ɗan samun wani tsaiko ba, wanda wato kusan ake tunanin cewa za a iya samun wannan approval ɗin wato a nan da wato sati mai zuwa, wadda ake tunanin hakan zai kasance. Sai kuma nan inda wato fa wani Shiba Whale wato fa ya tura wato Shiba wadda darajar shi ta kai dala miliyan 18 zuwa wannan exchange ta Binance, wadda ake ganin kusan wannan zai iya sanyawa wato fa farashin Shiba ya zuba, sakamakon ana ganin wato dumpa coins ɗin zai yi, wadda kusan a ɗan awanni 14 ne da suka wuce, wadda gashi nan inda Spot on Chain suka kawo, wadda kusan ba iya Shiba ba ne har da Pepe, wanda kusan ya sanya a wato ita exchange ta Binance, wanda kusan wato adadin Shiban ya kai fa ƙwaya tiriliyan 1 kenan, wadda kusan wannan yake sanyawa ake tunanin akwai yiwuwar wato fa coins ɗin su ɗan dakata da wato ɗan wato hawa, wanda dama kusan yanzu ma ai zuba suke yi, wato kasuwar kanta ma zuba take yi, wato barantana kuma su sayo Shiba ɗin. Sai kuma na inda wato fa wannan wato DEX Screener ɗin, wato wannan decentralized exchange wato blockchain tracker ɗin nan mai suna wato fa ta wannan meme coins ɗin, wato fa mai suna Moonshot, wato fa sun bayyana shirye-shiryensu na launching na wato wani wato sabon wato meme coin wato launchpad fa a cikin wasu wato wannan manhajar tasu, wadda kusan suka bayyana cewa za su bi dukkan ƙa'idoji da hanyoyi da za su kare wato masu hada-hada a wannan launchpad ɗin, yanda kusan za a samu wato adalci kuma ba za a samu manipulation na developers ba. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wannan edita kuma mawallafi wato na ƙasar Japan, wato Julian, wato fa mamallakin wato WikiLeaks, wanda ya kafa kenan WikiLeaks, wato fa kusan Amurka ta sake shi daga prison bayan wato shekaru 5 da ya a prison ɗin, bayan wata yarjejeniya da suka yi da wato ƙasar Amurka ɗin. Sai kuma nan inda wato Louisiana wato fa na ta ƙasar Amurka wato fa sun haramta wato Central Bank of Digital Currency a cikin state nasu ɗin, inda suke shirye-shirye da tsare-tsare ga wato miners na cryptocurrency ɗin. Sai kuma nan inda wato fa akwai wato fa a ɓangaren spot ETF na Bitcoin fa asarar da aka tafka a wato ɗan zubar da kasuwan nan ta yi wato fa ya kai wato dala wato miliyan 174, wanda kusan a ɓangaren wato spot ETF ma an zara kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Sai kuma nan inda wato sakamakon wato shi blockchain ai transparent ne, ana iya ganin wato duk wani transaction da mutum ya yi. An hango wato fa wallet nan da take da alaƙa da gwamnatin Germany, wadda kusan ta yi seizing na wani wato Bitcoin, wato fa an hango su sun yi transfer na Bitcoin ƙwaya 400 zuwa Coinbase da kuma Kraken, inda ake tunanin wato sun tafi sai da shi ne.
Wadda kuma wannan shine sai da shi suka tafi. Sai kuma nan inda wato fa Ripple fa ya yi ƙoƙari ya jajirce, kusan ya riƙe farashin shi a 0.47, wato 0.47, wadda kusan shi idan aka duba ya faɗi ne ma kawai da kaso 3.6 idan ka kwatanta shi da Bitcoin. Kusan ai ya yi ƙoƙari a wannan farashin ma da ya iya riƙewa, wadda kusan Bitcoin ma sai da ya faɗi da kusan wato kaso 7. Sai kuma nan inda wato wannan CEO na wato Gentry mai suna Samson yake bayyana wato irin regretting da mutum wato zai na da na sani, inda ya bayyana cewa duk wanda wato fa ya sai da Bitcoin nasa wato nan da shekara ɗaya ma fa sai ya yi da na sani babba, wadda kusan sai ya yi da na sani babba wanda zai iya kasancewa mafi girman da na sani da zai ma a rayuwarsa. Wadda dai kusan wannan goya baya yake ga waɗanda suke da Bitcoins cewa su riƙe abunsu, nan da shekara ɗaya za a iya samun wato canji. Sai kuma nan inda wato fa kusan fa ɓangaren spot Bitcoin ETF suna cikin wato hatsari fa idan har wato fa farashin ya tsaya a ƙasa da dala 60,500, wadda kusan a cewar wato Bianco Research Founder kenan, wanda yake ganin za a samu outflow sosai a ɓangaren idan har wato fa Bitcoin ɗin ya tsaya a ƙasa da wannan farashi ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.